Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turƙash, wata mahanga da kuma wata jita-jita da kuma wani tabbaci, lalle babu shakka sun tabbatar, haka zalika sun hango, kuma dukka baki ɗaya sun haɗe sun ba da ma'ana ɗaya. Mahanga da kuma tabbaci da kuma zato da kuma jita-jita sun haɗe sun ba da ma'ana ɗaya. To kai a ganin ka wace ma'ana za su bayar? Hakikanin gaskiya waɗannan abubuwa ga baki ɗayansu kishiyoyin juna ne, sai a yanzu haka kuma ake ganin cewa ai kishiyoyin junan kuma za su haɗe. A dangane da yanayin jita-jita da hangen da ake yi a dangane da waɗannan manyan-manyan 'yan takarkarin shugaban ƙasa waɗanda suka tsaya a shekarar 2023, wanda aka tabbatar da cewa su ma sun fito ne domin su buga da Ahmad Bola Tinubu, wanda Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bashi nasara. Haka zalika ya samu nasarar haihuwa karagar mulkin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wato a matsayinsa na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda aka hango Atiku da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Peter Obi, waɗanda aka tabbatar da cewa kayayyin 'yan takara ne a shugabancin ƙasar Najeriya, wanda a yanzu haka ake tunani da kuma jita-jitar cewa da yiwuwar za su haɗe domin ceto Najeriya daga irin cikin halin da ta tsinci kanta da kuma ƙalubalantar jam'iyyar APC da ta saka mutane a cikin wani hali. Ya tabbata kuma ya bayyana da cewa tunanin da ake yi akan mutane akan ganin cewa Bola Ahmed Tinubu shine cancantacce, to ya tabbata cewa a cikin waɗannan mutum ukun dole su ne nan cancantattu ko kuma guda ɗaya ne cancantacce wanda ya jawo ra'ayinsu domin a zo a cancanta. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin da sarƙarƙiyar da take a cikin labarin, ku biyo mu da subscribers har da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana. Lalle babu shakka wannan tunani da ake na cewa waɗannan manyan 'yan takarkarin shugabancin ƙasa waɗanda suka tsaya a jam'iyyu iri daban-daban ba su samu nasarar cinye zaɓen Najeriya ba a shekarar 2023, ya sa ya kai ya kawo ga abokin takarar nasu, wato Bola Ahmed Tinubu, shine wanda ya ɗau wannan kofi, wanda ake tabbatarwa da cewa dama jam'iyyarsa ita ce jam'iyya mai mulki, wato jam'iyyar APC, wanda ya kai ya kawo Atiku Abubakar, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, Peter Obi su ma suna mabambantan jam'iyya, wanda babu wanda ya tsaya takara a jam'iyyar wani. Lalle babu shakka wannan al'amari ne ya kai ya kawo ga ganin cewa Bola Ahmed Tinubu ya samu nasarar doke su da ɗaya da ɗaya, wanda tun a lokacin karatowar zaɓen ake ta kiran junansu da cewa su zo su haɗe wajen ganin cewa an haɗa ƙarfi da ƙarfe ta yadda za a samu nasarar kayar da Bola Ahmed Tinubu, wanda shi ma Bola Ahmed Tinubu a ta ɓangaren sa yake kiran ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarori akan cewa su zo su haɗe, zai mai mataimaki idan dai har ya samu nasarar cinye wannan zaɓe na shugabancin ƙasa, wanda kowa wannan lokacin kawai gani yake dole ne shi zai nasara. Dama lokacin da kake nema tunaninka kai za ka yi nasara, in ba don haka ba ko fitowa neman ma ba za ka yi ba. Duk mai neman da ba shi da yaƙini ko kuma wani samun kwanciyar hankali akan abin da yake nema, to za a ga neman nashi ma ba mai yiwuwa ba ne. Duk wanda kaga ya fito daga gida zai tafi nema yana wasu wasi, to hakikanin gaskiya za mu iya cewa za ka tsince shi a wajen da ake lalawuru ne, ba wajen samu ya yi abin da ya dace din ba. Akan hakan ne muka hango dukkan su sun jajirce a matsayin su na waɗanda suka sa rai a cewa za su samu nasarar lashe zaɓen na shekarar 2023, wanda sai Allah Subhanahu wa ta'ala bai nufa ba. Haka zalika bai ba su damar lashe zaɓen da suka yi ƙudurin ganin cewa za su lashe ba, wanda a yanzu haka suka dawo suka haɗe kawunansu wajen ganin cewar sun yaƙi wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu ta yanayin yadda ake hangen cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu za ta yi abu wanda ya dace. Sai dai kuma yanzu haka su wa'annan 'yan siyasa suna kalubalantar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu haɗe da gazawa a dangane da abubuwan da take yi na yau da kullum. To masu mu na yau da kullum, shin wani irin fata za ku yi a gare su? Za ku yi masu fatan Allah ya ba da nasara ne wajen ganin cewa sun samu nasarar, ko kuma za ku yi fatan cewa Allah ya sa Tinubu ya ci gaba da ɗorewa? Muna jiran ra'ayinku.